Hajiya Zara.
Na tsani. Ba na son ka, kar ka sake bi na ɗan wahala.
Mahaifinka na gadi a ƙofar gida, a gidan da yake gadi, ka zo ka wuce mahaifinka a ƙofar gida yana gadi, ka shiga cikin gida wai kai ka je soyayya da 'ya'yan.
To ina ma ni ne a ce ma zan miki bautar gunkin.
Wai yanzu a ce soyayya ma sai mace ta taso ta zo an yi kulumboto, an yi binne-binne.
Wallahi ko kina so ko ba kya so, ke ce zaɓin raina.
Ya haɗu da wasu muggan 'yan ta'adda ne suka mai sani sau ƙwace mai waya.
Ni kai nake so zaɓin raina, ni ma kai ne zaɓin raina.
Gurbin wata zuciyata in ba na ki ba masoyiya. Abarware, abarware.
Abin da yake sa shi ya fi daɗi in zama ne ni ke ɗaya zan ɗauka a cikin mata. Abin da yake sa shi ya fi daɗi in zama ne ni ke ɗaya zan ɗauka a cikin mata. Abin da ya kasa shi ya fi daɗi in zaba ne shi zai ɗauka a cikin mata.
Nasir kenan, ka daina faɗin irin waɗannan maganganun da kake faɗa. Wallahi Nasir, ba zan iya rayuwa idan ba tare da kai ba.
Allah sarki mai diya. Ni ma ba zan, ina ganin a halin yanzu ba zan iya rayuwa idan babu ke ba.
Bana tunanin akwai wanda zai iya raba ni da kai a duniya, babu shi.
Mai diya kenan. Ashe kina jin abin da nake ji. Ni fa da za a kawar da duniyar nan gaba ɗaya a bar ni da ke. Wallahi haka nake so, domin a halin yanzu ba zan taɓa rayuwa idan babu ke ba.
Wallahi Nasir, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ni dai na faɗa maka.
Nadiya. Nadiya, subhanallahi. Nadiya.
Sha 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 kawai.
Ki hankalta, ki nazarta, ki lura da dokokin da zan kafa a cikin gidan nan. Idan aka karya min doka ɗaya a cikin jerin dokokin da zan kafa, to wallahi ki kuka da kanki, sannan kuma ke zan tuhuma. Kin gane ai? Aliyu.
Na'am Daddy.
Ina so ka lura sosai, ka baza kunnenka ka ji ni. Zan kafa dokoki daga nan falon zuwa ƙofar gida.
Idan aka karya min doka ɗaya da cikin jerin dokokin da zan yi, ka kuka da kanka, kai zan tuhuma. Ka gane?
Na gane, Daddy.
Na ƙwace wayar yarinyar nan, na hana ta yin waya a cikin gidan nan. Kada in ga ɗaya daga cikinku ya ɗauki waya ya ba ta aro ko kuma ya taimaka mata domin ta kira wani ko ta amsa waya. Da fatan an ji ni.
Insha Allah za a kiyaye.
Sannan na hana duk wata ƙawa shigowa cikin gidan nan wajenta. Ko daga makaranta take, ko daga unguwa, ko wace ce ita, na hana ta. Hajiya, wannan dokar da ke nake ta cikin gida ce. Ban san in ganta ta yi baƙuwa ko wace ce. Daga falon nan zuwa ƙofar gida idan na ji an ce ta fita, Aliyu, ka kuka da kanka. Ba za ta sake zuwa makaranta ba. Jarabawa ce ta rage mata. Sai lokacin da za a yi jarabawa zan haɗa ta da security. Ta je ta zana jarabawa sannan a dawo da ita cikin gida ba tare da ta yi magana da kowa ba. Kuma daga makarantar nan, ranar da kika gama jarabawarki, ranar zan ɗauke ki daga garin nan, ba za ki sake ganin garin nan. Kun fahimta? Kun gane? Ya shiga kunnuwanku?
Mun gane, Daddy.
Good. Ke, tashi ki ban wuri. Tashi! Me kake mana? Tashi ki ban wuri. Na iPad ɗina. A bani abata.
A bar wa rai abin da ya so, a bar wa zuciya abin da ta so. In dai hakan da tsari babu dalilin rabo da juna.
A bar wa rai abin da ya so, a bar wa zuciya abin da ta so. In dai hakan da tsari babu dalilin rabo da juna.
Na so ku gane hanzari na akan muradi na zuciyata. Ƙaunar ki ce jinin jikina, rashin ki zai sani in wahalta. Ki mamaye dukan jikina idan na same ki na rabauta. Ƙaunar ki har cikin ƙashina da ni da ke ba rabo da juna.
Na sha wuya na sha azaba, rashin ganin ka hasken idona. Raba ni da kai masoyi zai iya ɗauke ji da ganina. A bar mu ne da kai marayu cikin aminci da so da ƙauna. Na so ka fiye da so da ba misali bare a nuna.
A bar wa rai abin da ya so, a bar wa zuciya abin da ta so.
In dai hakan da tsari babu dalilin rabo da juna.
Sanki ya shige ni sosai, bana shiri da mai saka ki kuka. In har da so da ƙauna masoyi bai sa masoyi kuka. Zan baki dukan kulawa, ba zan guje ki ba ko da duka. In an so ka kaso kamar a yadda kika yi a kaina.
A bar wa rai abin da ya so, a bar wa zuciya abin da ta so. In dai hakan da tsari babu dalilin rabo da juna.
A bar wa rai abin da ya so, a bar wa zuciya abin da ta so. In dai hakan da tsari babu dalilin rabo da Da juna.
Cikar mutum cikar kamala, bani da shakku akan masoyi. Ko abokanan karatu suna yabon ka masoyi kayi. Shi ne yasa na baka kaina da zuciyata babu sauyi. Rike duka sirrikana, na baka kaina da amana.
Hasken kiya a yabona ya zartar rana da haskakawa. Ke ce jinin jikina, hanta da iskar da ke kaɗawa. Ba zan iya rayuwa ba in ba bike a kira ni gawa. Don Allah ta riƙe ni, ki killace ni dare da rana.
A bar wuri abin da ya so, a bar wa zuciya abin da ta so.
In dai hakan da tsari, babu dalilin rabo da juna.
Ka so mutum saboda Allah, kar da mu zaɓi so saboda daula. A lokaci kaɗan na so ka, a san ka san bana kasala. Zo riƙe hannuwa na mu je lilin so mu hau mu shilla. Shigo inuwa masoyi, bana buƙatar na ganka rana.
A bar wani abin da ya so, a bar wa zuciya abin da ta so. In dai hakan da tsari, babu dalilin rabo da juna.
Abin da ya so, a bar wa zuciya abin da ta so. Inda ya hakan da tsari, babu dalilin rabo da juna.
To, Zara, daga ina? Ku ba kun gama makaranta ba? Ko so kike karɓar result ɗinki? Da ya kawo ki?
Duk waɗannan jerin tambayoyin ni kaɗai? Ji ne na yi kewarka, ina so in ganka. Shi ne na ce bari in zo in ganka ko hankali na zai kwanta.
Ji kika yi kin yi kewa na. To gani.
Tsohuwar soyayya ce ta motsa. Ka san soyayya gaskiya ba ta taɓa rushewa.
Ya kike matsowa kusa da ni ne?
Haba, Nasir.
Ki tsaya.
Daga ni sai kai kaɗai fa.
Kina matsowa kusa da ni ke?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai! Eh? So you now become a he goat. Ka zama bunsuru, kana sa 'yan mutane a kwana kana. Me kake mata?
Malam, wallahi Allah shari take mu. Bil ke, ki faɗa mishi ba abin da muka
Get up, get up, tashi, tashi, tashi. Mu je gaban principal sai ka gaya mishi wannan abin da ka aikata.
Malam,
Ka zama da abin get up, mu je, idiot.
Ba abin da
Slap you. Slap you. Malam, mu je gaban principal.
Abin da ya kamata ya ba tunda ni kaga zan yi da Allah da fannin da aka kawo ku samu lalle ku tabbatar.
Kneel down, kneel down, kneel down.
Mala Adamu, what is happening? What's going on?
Wannan yaro ya je sa mutane a kwana, ya sa ta lungu, he is trying to haye mata. Ya lungu ba.
Come, come.
La ilaha illallah.
Yaro ya zama jarababbe ba.
Malam Adamu, I really don't understand you. Ya sa ta kwana
Ya sa ta a kwana a lungu. Yana nema.
No, it's okay, it's okay, I understand you.
Yaro ya zama jarababbe.
Hold on, hold on. Kai Nasiru, is that true?
Malam, wallahi ba haka ba ne. Wallahi Allah ba haka.
Ƙarya zai ma?
Zai ma.
Ƙarya zai ma?
Hey, slap him again.
Abin da za a yi, ka gane? Wannan yaron ka tura shi, ka sallame shi zai zo da babansa. Ka ba shi sati 2 ya zo da mahaifinsa.
Shikenan.
Ina ganin principal, if that is the case, ya kamata mu kira management meeting mu tattauna sai mu resolve me ya kamata a yi.
Yawwa.
Sannu principal. Sannun ku.
Yawwa.
Barka dai. What can we do for you?
Can we help you? A'a, Me ke faruwa ne?
Principal, waye uban wannan yaron? Ina son na san waye mahaifin wannan yaron.
Don kwantar da Me yake faruwa?
Kwantar da hankali. Yawwa.
Yaro ya bi ya takura wa yata? Ya babu abin da yake sai yaudarar ta. Ta ki ta karatu, duk tarbiyyar da ne wa yarinya daga sun haɗu da wannan yaron sai dai wallahi ni da su sai mun yi shari'a ga wannan uban wannan yaron kowaye.
Wato ina ganin if that is the case, principal, we have to expel this boy.
Shikenan. Shikenan.
Alhaji, kai haƙuri. Yaron nan yanzu haka da aka kawo shi laifi yayi, sai laifin ya zama akan laifi.
Ai Alhaji, zuwan kama shi ya tabbatar.
Yaro ba ya tsaya guri ɗaya.
Abin da za a yi Wannan yaron, kamar da kuka faɗa, a kore shi daga makarantar nan.
Nan yana nan.
Ku bani yi shari'a.
Nasiru kenan. Dama in baka ji bari ba za ka gane wa kuranka. Yanzu wa gari ya waya.
Shi gari ya waya. Shi gari ya waya. Yanzu ko babu komai ya yi asarar shekarun da yana karatu. Mu ma ya ɓata mana lokaci.
Yanzu kana nufin babu yanda za a bashi koyaya takarda da zai nemi aiki da shi?
Ƙwarai kuwa, ya gama karatun ne? Bai gama ba. Sai je ya cire kaya, idan ya cire kaya i biyo ni gurin da nake faci, shi ma ya fara. Ko ya je ya nemi kurar ruwa ya fara tura, ko kuma aikin gadi. Kafin lokaci ya yi shi ma a ce aikin sai masu ilimin zamani za a yi da su. Ba shi kenan ba? Ka yi wa kanka.
Illa la kai Nasiru.
Inna, baba, wallahi Allah shari'a kai mu. Allah wallahi.
Mu mun ce muna zargin ka ne? Ai ba mu ce dama muna zargin ka ba. Ko kuma mun ce maka mun yadda da magana da aka faɗa ne? A'a, muna tattaunawa ne akan yadda ka bi 'ya'yan mawadata ka je ka lalata lokacinka, ka ɓata zaman da kai a makaranta. Yanzu ga abin da ka jawo kanka kenan ka jawo mana. Hai.
To, ba damuwa. Akwai Allah ai Nasir. Kai dai ba kana da gaskiya ba? Sai ka koma ga Allah, ka je kai ta addu'a, ni ma zan taya ka da addu'a. Allah ga mu gare ka. Eh? Kenan duk wahalar mu a banza. Allah ka bi mana haƙin mu.
Assalamu alaikum. Mommy. Mommy, na ce don Allah.
Kika ce me? Ki yi magana mana.
Mommy, don Allah ki taimaka ki sa baki Abba ya bani wayata.
Kar ki ƙara yi min wannan zancen banza. Lokacin da na dinga miki magana akan yaron nan kin tsaya kin saurare ni ne? Sai ki bari idan abban naki ya da sai ki je ki same shi ki mishi magana wayan ya baki.
Yanzu Mommy, fi sabilillahi a gidan nan duk saboda Nasir ake mu wayannan abubuwan, kowa ya juya min baya. Don Allah Mommy, me aibinsa ku faɗa min sai in faɗa masa ya gyara, ku za ku taimaka ku so shi.
Rufe min baki dan daga fara can. Har kina da wani bakin magana? Tashi ki bace min da gani a gurin nan. Tashi ce miki mana. Sha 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 kawai. In kin ga dama ki fashe.
Jimbai jimbai. An ga miki na je ina lectures ne, ina ba ma yara lectures. Amma gaba ɗaya kawai sai na ji gaba ɗaya ba na ma gane abin da nake yi. Sai na ji jikina gaba ɗaya ya kowa kaɗan. Sai na ce bari na lallaɓo in zo, na san dai idan na zo na ɗan kalli fuskanki ko ba ko na san zan ɗan samu relief. Sai na ce
Don Allah ka tafi ka bani waje, don Allah yanzu aiki nake yi.
Haba Jummai, haba masoyiya, haba, ke ne ba, ni ne ba.
Assalamu alaikum. Malam Adamu, na ma na kai. Ban ganka ba, na ce bari in shigo nan. Kai dai da malama Jumman nan Wata mota zo ɗaya.
Ai ba a cewa komai mara ne. Ai ba ga har wani ɗan kamar muka zo mu yi ne ba. A to.
Yawwa.
To ai sai mu je ai. Jimai jimai. To zai abin kenan. Ko da ke ba zai mu je mu dawo dai. Ba zai mu je mu dawo sai mu ci gaba da tattaunawa. Jummai jummai.
A bar rai abin da ya so, a bar wa zuciya abin da ta so.
Ya kike matsowa kusa da ni?
Haba, Nasir, daga ni sai kai kaɗai fa.
Kina matsowa kusa da ni ke?
Barka dai. Allah ina so a mun gejin tayoyin nan. In tambaye ka mana. Wancan ɗanka ne? Me yasa ko da yaushe na zo shiga sai in gan shi a zaune a nan? Me yasa ba zuwa makaranta?
Ka san rayuwa. Ni kai na san raina ne a ce yana karatu. To amma ta yaya zan tura shi makaranta? Abin da za a ci ma matsala ne. Wannan ɗan facin da muke yi wata rana sai a fito ka ga ba a samu ma an yi ba. Alhamdulillah.
Sannan zuwa.
Alhamdulillah. Allah shi ne Allah. Ina?
Na'am.
Allah kenan. Me yadda ya so a lokacin da ya so. A kuma lokacin da ya ga dama. Kalli wannan abun.
To ai ni ba zan gane komai.
Na san ba za ki gane ba, amma dai ki kalla ɗin shi ma wani abu ne.
Na kalla, na gani.
Kin san me ya faru? Ranar ina faci. Sai wani bawan Allah ya kawo faci wurin motarsa, ko in ce tayarsa ta yi faci. Ranar Nasiru ya je gurin yana taimaka min. Yana zaune ashe yana ta kallon kaiwa da kawar da yake yi. Sai ya ce min, bawan Allah, ya aka yi yara duk suna makaranta amma ɗanka Bai je kamar kina zaune.
shi ba makaranta.
Sai ne dariya, sai na ce burina yaron nan ya karatu har Ƙarshen karatu idan da hali. To amma da wanne zan ci? Da abin da zan ci ko da abin da zan bayar a karatunsa?
Gaskiya fa. Gaskiya fa.
Dole ta sa na ce mar ya zo nan mu taru, idan Allah ya sa an ɗan samu yadda za a yi sai ya shiga karatu.
To.
Sai ya girgiza kai ce gaskiya ne. Ya ce min ya sunan yaron naka? Na ce Nasir.
To.
Kai kuma fa? Na ce suna na kaza. Ya ce to shikenan, ya kaɗa kai ya tafi.
To.
Ɗazu fitan nan da na yi, na ɗan fara ƙoƙarin fara aiki. Sai na kuma ganin mota ta ya zo ta tsaya.
To.
Sai ya fito. Na ɗauka ma facin ya kuma samu. Na tashi na je muka gaisa, nake cewa ina tayar? Sai ce a'a, ba faci ne ya kawo shi ba.
To.
Sai ya ɗauko wannan takardar ya bani. Ice wannan takarda ce. Na je na gama komai. Ina son ka je ka samu ɗanka, ku je wannan makarantar ku nuna wannan takardar.
Eh.
Idan ka nuna za a karɓe shi. Kin san me aka yi?
A'a.
Ya samo masa inda zai ci gaba da karatu.
Allahu akbar.
Allah shi ne Allah. Kuma kin san wani hukuncin Ubangiji?
Allahu A'a.
Wannan makarantar ta kuɗi ce.
Eh.
Ya biya har na shekara 3. Duk abin da ake buƙata. Kawai abin da ake buƙata Nasir ya je ya fara karatu.
Ka zo gari?
Gata Nasir. Ya ce baya buƙatar komai. Idan ma muna buƙatar wani abu, mu je a same shi.
Gaskiya.
Kuma kin san wani abu da ya gargaɗe ni? Sai ya ja kunne na ice min baya so kowa ya san ya yi mana.
Ya sani.
Ina ajiye mun.
Wani irin a ajiye maka?
To.
Ai ba nisa za ka yi da ita ba. Ai gobe idan Allah ya kai mu za ka shirya mu je in kai ka makaranta. Ai ba ka ga ta zama ba.
Da wurwuri haka.
To me muke jira? Ina?
To.
Me ake jira?
To, to, to.
Saboda Allah.
Kai Allah, mun gode maka.
In ban da ƙuruciya da ganganci da rashin hankali na yaro, me Nadiya za ta yi da ɗan da ya fito daga cikin wannan akurkin? Kannan kuma ku kirawo shi gida. Unguwar da mota ba za ta iya zuwa ta yi fakin a ƙofar gidanka ba, sai dai ta tsaya a bakin titi ta shigo lunguna. Gida kamar kabari. Sannan kake tunanin cewar ɗanka ya zo ya haɗa zuri'a da ‘yata da sake.
Haka ne. Duk da ban ji abin da ya faru tsakanin ɗana da ‘yarka ba, amma zan ce ka yi haƙuri. Zan kuma so ka yayyafa zuciyarka ruwan sanyi. Ka kwantar da hankalinka, ka gaya min wane ne kuma daga ina, me kuma ya faru.
Kai da malam, ba zan yayyafa mata ruwan sanyi ba. Zan maka kashedi. Ka ja wa ɗanka kunne. Ka ja wa ɗanka kunne. Ka ja wa ɗanka kunne ya fita daga cikin sabgar ‘yata Nadiya. Idan ba haka ba, zan wulaƙanta ku, zan ƙasƙantar da ku, zan mai da ku abin kwatance. Hanya ɗaya da za ku tsira daga cikin abin da na shirya yi muku na wulaƙanci shine ka gargaɗe shi, kada ya sake ƙara bin hanyar da Nadiya ta bi. Dole an kore shi daga makaranta. Ina so ka ƙara ja masa kunne cewar ya fita daga hanyar Nadiya. Idan ku yaƙi, wallahi, wallahi, wallahi zan ƙasƙantar da ku. Zancen banza, zancen wofi. Nadiya tsararsa ce?
Allah ya sauƙi.
Ya sauƙi. Zan gaya maka wannan kashedin na ƙarshe. Kada ya sake ya ƙara bin hanyar da ya san cewa za su haɗu. Idan kunne ya ji, to jiki ya tsira. Na gaya ma. Ta wane lungu na biyo na zo nan gidan?
Wannan in ka fita zai kai ka bakin titi. Wancan ma yana ɓullewa, kowanne zai iya fitar da kai. Ban san ta wanne ka shigo ba.
Ka iya koma cikin gida. Wannan kake nufi?
Eh, kowannen ka bi zai kai ka. Allah ya fitar da kai lafiya.
Hajiya Zara.
Na tsani. Ba na son ka, kar ka sake bi na ɗan wahala.
Mahaifinka na gadi a ƙofar gida, a gidan da yake gadi. Ka zo ka wuce mahaifinka a ƙofar gida yana gadi, ka shiga cikin gida wai kai ka je soyayya da 'ya'yan.
To ina ma ni ne a ce ma zan miki bautar gunkin.
Wai yanzu a ce soyayya ma sai mace ta taso ta zo an yi kulumboto an yi binne-binne.
Wallahi ko kina so ko ba kya so, ke ce zaɓin raina.
Ya haɗu da wasu muggan 'yan ta'adda ne suka mai sani sun ƙwace mai waya.
Ni kai nake so zaɓin raina, ni ma kai ne zaɓin raina.
Gurbin wata zuciyata in ba na ki ba masoyiya.